'Yar uwa, sai wani abin mamaki da wannan kalima ta sister muka riƙe ta. Kawai mu a nufin mu in kika ce sister, ai duk wata wadda take asibiti kina nufin da ita kike. To 'yar uwa, ita kuma wannan kalma kamar 'yar uwata. To wannan sister, 'yar uwa, in musulmi ce kika ce mata sister, 'yar uwarki ce musulma. Amma in ba musulma ba ce ba, babu dangantakar da take tsakanin kafiri da musulmi. Ya kamata 'yar uwa wannan kalma ma mu san inda muke faɗinta, musamman a garin wanda da kwai musulmai da kwai kafirai, bai kamata ba. Da kwai wata kalma da zaki ji 'yar uwa, shi ma mun daddage muna kiran kowane namiji da wa 'yar uwa da Muhammad. Muhammad, ko da kafiri ne ko da musulmi ne, mun kiraye shi da Muhammad. To 'yar uwa, kafiri bai kamata ba mu kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma da sunan shi mai daraja, sunan shi mai girma. Zaki ji da yawa Hausawan mu ana ce ai din namiji Muhammad ne. To 'yar uwa, zan gyara miki, din namiji Abdullahi ne. Ko da kafiri ne ki kiraye shi da Abdullah, ko ya ƙi ko ya so, bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, bai kamata ki kiraye shi da Muhammad ba. 'Yar uwa, sai wani abu da zaki ji na ce ai ni gaskiya na dogara da Allah kuma na dogara da wanci. Sosai zaki ji wannan kalima 'yar uwa a bakin bayu na Allah so tarin da yawa. Tawakkalna ala Allah wa alaik, ko kuma tawakkaltu ala Allah wa alaiki. Duka bai kamata ba 'yar uwa, a wannan lokacin kin haɗa tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala da wani makhluki, wanda bai kamata ba ki haɗa khususiyatin Allah subhanahu wa ta'ala da wani bayin shi. Shine inda ya kamata tawakkaltu ala Allah, 'yar uwa, bai kamata ba ki ce kin yi tawakkali da Allah kuma da wanci. 'Yar uwa, sai wani abu da muke yawan faɗin shi, shi kuma zaki ji 'yar uwa ta ce la samaha Allah, la samaha Allah kaza da kaza. To shi kuma aula 'yar uwa ki ce la qaddar Allah. Sai abu shi ma dai 'yar uwa wanda zaki ji kuma la haula la haulillah. Duk lokacin da aka yi mata abu za ta ce la haulillah. In magana ce la haulillah, to 'yar uwa bai kamata ba. Abin da ya kamata ki ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. In kika ce la haulillah innan, ki tsaya akan la haulillah, babu wani hauli ga Allah subhanahu wataala, shi kuma ba haka ba ne ba. In kika kammala ta kika faɗe ta a fuskan da ya kamata, illa billah, la haula wala quwwata illa billah. 'Yar uwa, sai abu na ƙarshe ko kuma na kusan ƙarshe da nake so shi ma in tunatar ‘yan uwa aka, shine sosai zaki ji a cikin message ɗinsu ‘yar uwa ana adama Allahu ayyamiki. ‘Yar uwa, bai kamata ba wannan kalima, babu wani wanda zai dawwama a duniyan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala. In kika faɗi haka kin saba faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kin saba wannan aya ‘yar uwa. Dan haka musamman muke rubuta, musamman muke faɗi. Sai wani abu ‘yar uwa da zaki ji an ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Bai kamata ba ‘yar uwa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu babu abin da ya sani ‘yar uwa, Allah subhanahu wa ta'ala shine masani. ‘Yar uwa, sai wata rantsuwa da zaki ji wasu bayan Allah suna rantsuwa da mai ‘yar uwa da sharafinsu. Na rantse da bidirci na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A can baya mun faɗi ‘yar uwa kan cewar bai kamata ba, haramun ne ka yi rantsuwa ba da Allah ba. Duk wanda ya rantsuwa ba da Allah ba faqad ashrak. Malamai suka ce shirka ba ta fita daga cikin milla ba, ta dindindin shirka, shirkal asghar kenan, wadda ba za ta fidda ki ba daga cikin millar, amma kuma kina cikin hatsari kuma kina kaf da ki faɗa babbar shirkar. Dan haka ‘yar uwa, lokacin da zaki rantsuwa da Allah subhanahu wataala ya kamata ki rantse, shi kuma duk wanda aka rantse mai da Allah ya kamata ya gaskanta wannan magana ko da ƙarya ce.
Sai wani abu, ‘yar uwa, da zaki ji tsinuwa, zaki ji mutane su tari tana tsinewa shekarar da ta san wance a cikinta, ko kuma ranar da ta san wane a ciki, alhamdulillah, ko ranar ko lokacin da ta san wance, sa'ar da ta san wane ma Allah ya tsine mata. ‘Yar uwa, ki daina zagin lokaci, ki daina tsine mishi. ‘Yar uwata musulma, abinda nake so mu kasance masu ladabi da Allah subhanahu wa ta'ala, mu kasance mun san abin da muke faɗi, mu samu nutsuwa lokacin da muke faɗin magana, dan kada ki manta da mala'iku suna nan kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da kike suna rubuta, yar uwa, kuma za a baki littafin ki, kuma za ki karanta kayan ki fit fit a gurin Allah. Allah kuma baya cutar bayu, bayu muke cutan kanmu. Dan haka mu rage ma kanmu wannan cuta, mu rage wa kanmu zalunci, mu tausaya wa kanmu a kabari, mu tausaya wa kanmu ranar tsayuwar hisabi, mu tausaya wa kanmu ranar ƙetare siraɗi. Yar uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata mana ƙarshenmu, Allah ya cika mana da kyau da imani, Allah ya ba mu kalmar shahada mun zo mutuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kalmar shahada, Allah ka ba mu kalmar shahada ya rabbal alamin. Yar uwa, ya kamata ko sallah kika yi, ki ta neman Allah subhanahu wa ta'ala a sujudi kan Allah ya baki husnul khatima, ya baki kalmar shahada. Yar uwa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir, ya ce man kana akhiru kalamuhu min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna. To ki ta neman Allah, yar uwa, sai Allah ya so zaki ji ta kin yi ta kaman ruwa a bakinki. Amma in fitar rai ta zo, yar uwa, kalima ce mai wahalan gaske. Dan ku Allah yake cewa yuthabbita Allahu allazina amanu fil hayatid dunya. Dan haka, yar uwa, ki ta neman Allah subhanahu wataala ya tabbata miki ita a harshen ki, da ni da ke da ƴan uwan mu musulmai. Allah ka ba mu kalmar shahada, Allah kuma ya haɗe mu da ku gidan aljanna ya rabbal alamin. Marasa lafiya a cikin mu, ko a gida ko a asibiti, Allah ka ba shi lafiya ko ka ba ta lafiya. Allah ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka, ka ba mu iko mu gode maka da lafiyar da ka ba mu ya rabbal alamin. Wanda suka tafi neman halal, Allah ka razzaka su halal ɗinsu. Wanda ba su da ‘ya'ya, Allah ka razzaka su zuri'a ta gari. Wanda ba su da maza ko ‘yan mata ko zawarawa, Allah ka razzaka su mazajen aure na gari. Allah ka ba su kuma zaman lafiya. Wanda suke ɗakin auratayya, Allah ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka haɗa kansu da mazajensu, ka ɓoye sirrinsu. Wanda ka ba su ‘ya'ya, Allah ka albarkaci zuri'ar da ka ba su, Allah ka haɗa musu, ka shirya musu shirin addini, shirin musulunci. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Inda na faɗa daidai, Allah ya mana tari alada da ni da ke mai saurare da ke wadda kika tura ma ‘yar uwarki. Allah ka sa mana a cikin mizaninmu na lada. Inda kuma aka samu tuntuɓar harshe ko aka yi kuskure, Allah ya gafarta mana da ni da ku. Allah muke roƙo ya haɗa mu a jannatin na'im. Allah ya sa muna da rabo a cikin da ya rabbal alamin. Allah ya ba mu cikawa da imani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.